Kuna ci gaba da sauraron wa'innan wa'azuzzuka masu faɗakarwa da ilmantarwa da tunatarwa na Shak Malam Abba Kuka Dabu daga wannan tasha tamu mai albarka. Sannan muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba mu iko mu yi amfani da dukkanin wani abu wanda malam ya faɗa a cikin wannan wa'azi.
Zidduli alwahabu zidduli, in kana neman albarka ne fil mali da dukiya, in kana so Allah ya baka dukiya, to alwahabu zidduli haka ake wurdi, wa gairihi da waninsa. Wa kazalika ma ismul kafi, ko ka ce alwahabu alkafi in albarka kake so, fi kulli shay'in, kowane abu ya albarka. Yi wannan ba faɗa da dansa ba, shi dai alwahabu bayan sajada abin da ya sawaka kai ba shi da adadi. Sai arrazzaqu kuma, arrazzaqu khaliqul arzaqi, shine sarki mai halittan arziki, mudiya sarkin da ya bake ba da arziki. Wakila wani kaulin mumiddu kullu ka'in, shine mai ƙara da duk wani abu tabbacece, bima ya hafazu bihi, da abin da zai kiyaye da shi, suratu wa suransa, wa ma datuhu ai fa amadda azsam, mai ƙarar da jiki, al'agziyati wajen ba da abincin, wal uquli da hankali, bil ulumi da ilmai, wal fahmu da fahimta, wal arwahu mai ƙarar da rayuka, bi tajalliyati da tajalli. Summa kazalika haka nan kasiyatu hi arrazaqu, yadda ake da hi lisiyata riziki, idan kana so Allah ya ma yalwan arziki, arzikinka ya yalwaya, ya qara'u ana karanta arrazaqu ne lidhalika ga wannan qabla salatul fajr, shi kuma arrazaqu kafin sallan alfajr, fi kullu nahiyatin min nawahil bait, kowanne daga na inda kaga daidai alfajr yayi kafin kai sallan asubahi, ahira 10 zaka toba, yabda bil yamin, fara da ɓangaren dama, min nahiyatil qibla, daga ɓangaren alqibla, wai saqabiluha kullu nahiyati, kana bin kowane nahiya, in kam kana in zai yoyo, to haka zaka dinga yi in dai kana so Allah ya ma arziki. Kafin sallan alfajr sai ka toba arrazaqu arrazaqu tab arrazaqu tab, sai ka toba kudu 10, ka toba yamma 10, ka toba arewa 10, ka toba gabar 10. To yanzu Allah zai ma arziki, zai zo da arzikin gidanka. Duk wanda yake son Allah ya masa arziki, arrazaqu ne kafin sallan alfajir, gabar ka tofa 10, kudu ka tofa 10, arewa ka yamma ka tofa 10, arewa ka tofa 10. Sai ka fara da gabar, ko ka fara da gabar ko ka fara da kudu. In ka fara da gabar kuma ya fi, ka tofa gabar arrazaqu 10 a gidanka, nan ma kudu arrazaqu 10, yamma arrazaqu 10, arewa arrazaqu 10. To gaskiya Allah zai ma rufin asiri. Kun ga wannan ya fi sauƙi, shi ma kafa 40 ne ko? Haka zaka dinga yi. Wa man dawwama alaihi qayyata hajatu, duk wanda ya dawwama da wannan goma goma bai daina ba, Allah zai biya bukatansa inda maluki gun sarakuna. Kaji dai wa wulatul amri da kuma manyan sarakuna. Wayan aratu zalika, idan kana nufin haka, faqib muqabilatul madalubi, ka tsaya matsayin mai nema. Wa qara saba ayra marrati, idan kuma kana so wani ya biya ma buƙata ne yanzu ya baka, to sai ka tsaya kai irin zaman tsayi wannan na saranda, kaman mai neman abu haka, ka ba da gaban ka gabar. In ka ba da gaban ka gabar kurin shikenan, sai ka daga hannunka arzaqu arzaqu arzaqu, zaka yi 17. Ka je wurin wanda kake so ya baka ka gani, Allah ya da Allah zai kwato ya baka. Wa man tala ihri na yawma ala riqi, duk mutumin da bai karya ba, gari ya waye bayan kai sallah su ba karya ba, kai arrazaqu kafa 10, ka je kwana ahirin razaka zihinan ya ba mu min algawamisi, yanzu nan Allah zai baka fahimtar ilimi wanda ba kowa ne zai gane ba. Idan ilimi kake so ka fahimci abu baka so wani ya sani, to bayan sallah su ba arrazaqu zaka dinga yi kafa 10, ba za ka fasa ba kuma sai ka je kwana 20. Wa man qara ba da salatul juma'ati, duk wanda ya karanta bayan sallan juma'a, ana yin sallan juma'a kamar yau, kai arrazaqu miyata marratin lil mazajuni, idan wani dan wanka yana kurkuku ko wani naka yana kurkuku, to bayan sallan juma'a kai arrazaqu 100, Allah zai fidda shi. Duk wanda yake kurkuku an kama shi, to kuma abin ya shafe ka, to bayan sallan juma'a kai arrazaqu 100, saraha Allah zai kuɓutar da shi. Idan mara lafiya ne shine a karan kansa ko wani zai masa, bayan sallan juma'a in ya arrazaqu 100 ko kai masa ko yayi, Allah zai bahi lafiya. Wa kazalika murayiku, haka wanda yana cikin kunci yana neman mafita, to bayan sallan juma'a yayi arrazaqu 100, to insha Allah Allah zai masa arziki. Sai kuma alfatahu, alfatahu ɗin nan huwa alhakim, shine sarki mai hukunci baina ibadihi, tsakanin bayinsa. Wa yuqalu, ana faɗa alfatahu ala hakim mai hukunci Bainal kasamaini, tsakanin masu rigima guda biyu, idza fasala bainahuma, yayin da ya raba tsakaninsu. Wa yuqalu, ana faɗa, lil hakimi, ga hakimi, a ce alfati, mai hukunci. Wakila, wani kaulin, huwa allazi yaftahu abwabar rizqi, shine sarki mai buɗe kofofin arziki, wa rahmatu, da rahama, li ibadihi, ga bayinsa, al mughliqu alaihim, wanda zai kulle musu, min arzaqihim, daga arzikinsu. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yana cewa ma yaftahu Allahu lin-nasi min rahmati, idan Allah ya buɗe mutane rahama, fala mumsika laha, ba mai riƙewa. Wakila, wani kauli, ma'ana wa ma'anansa annasir, annasir shine alfatihu din. Wakila, wani kaulin, huwa al-munfarilu, mai fifitawa ne, bi zahar alkhair, da bayyana da alkhair, wasu ya da yalwa, ala israr da yiki, a gurbin kunci, al-ingilaqu babul arwahi, wajen kulle kofofin rayuka, wala ashbahi, da kaman fil umuri da nawiyatu, daga al'amari na duniya, wal ukurewiyatu, da na lahira. Shi ko yanda ake wuridin alfata ta yassar al'umuri, idan al'amara kana so ya sawwaka gare ka, to wuridin alfatahu ake yi. Watan wurin kalbi, idan zuciyanka tana so ta yi haske, wuridin alfatahu ake. Watamkin, da tabbata, min asbabul fatahi, idan mutum yana son ƙofofi na buɗe. Faman qara'ahu, duk wanda ya karanci wuridin alfata isri a gurbin, wato gurbin salatul fajr, in dai bayan kayi sallan alfajr, kana gama yin sallan ka na alfajr, dai wa 70 marratin, to 71 yake wuridin alfata. Waydu waydu nan ne ko waydu ala sadri, hannunka yana kirjinka, dahara qalbahu, yanzu Allah zai tsarkake zuciya. Bayan sallah asuba sai ka ɗau hannun haka, sai ka dora kirjinka haka. Kaga ka dora hannunka a kirjinka ko kai haka, to sai ka dinga alfata, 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 alfatahu, alfatahu. In kai haka, hannunka ɗaya yana ƙirji, za ka yi wuridin alfatahu sau 71 bayan sallan asuba. In kai sallan asuba ka gama, to sai ka ɗora hannunka na dama a ƙirji, to sai ka dinga cewa alfatahu, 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 sai ka yi 71. To da hara kalbahu, duk wani gillu da wani makirci a zuciyanka za ka ji fiyas, Allah ya wanke zuciyanka. Wata ya sarar umur, al'amuranka duk zai sawwaka. Sannan kuma wabi sirru tasirin riziki, in kana so Allah ya yalwata maka arziki, yanzu nan kana so kai arziki ba da bata lokaci ba, to hannunka na dama za ka ɗaura a ƙirjinka, sai ka yi bayan sallan asuba ka yi alfatahu 71, to Allah zai ma arziki. In kana so Allah ya wanke zuciyanka dai hakan za ka yi. In kana so Allah ya baka arziki, to ka ɗora hannunka na dama, sai ka yi wuridinsa 71, Allah zai ma arziki. Kowane fanni za a iya arziki na arziki da yi, za a iya yi don wanke zuciya. Kowa ya ji ko? Don haka ake wuridin alfatahu. Sai al'alimu kuma, za mu shiga al'alimu. Al'alimu ɗin nan, wal alimu man qama bihil ilm, wanda aka sifata da sifa ta ilimi, wa huwa sifatul ma'anawiyya, sifa ce ta ma'anawiyya, muta'alliqun, yayi ta'allaki da ma'alumati ilman Allah, wajibatin wajibi, wa ja'izatin da ja'izi, wa mustahilatin da mustahili. Fa huwa ta'ala, hi Allah ya alamu zatu, shine masani ga zatinsa, wa sifatu, hi ya sanya da sifarsa yake, wa asma'uhu, da sunayensa, wa ya'lamu ma kana, Allah ya san abin da ya kasance, wa ma la yakunu, da abin da bai kasance ba, min alja'iziyati, na abin da yake ja'izi, wa annahu law kana kaifa kana, da abin zai kasance yaya zai kasance, yaya ya kasance, Allah ya sani. Wa ya'lamul mustahili, Allah ya san abin da yake kore, min haythu istihalatu, yayin da ya kore, wanti fa wanda korewa, kaunu, kasancewansa, wa ma ya tarattabu alai, da abin da zai shirya gare an law kana, qauluhu ta'ala, kaman fadan Allah da ya ce law kana bihi ma alihatun illa la la fasadata. Wa yadda ake wuridin al'alimu kuma, al'alimu ana yin sa ne tahsilil ilmi, idan kana so Allah ya baka ilimi, wal ma'rifatu, kuma ayi abu kaji ka san abu. Faman lazimahu, duk wanda ya lazamta da karanta al'alimu, arabahu Allah, yanzu zai san Allah haqqa ma'rifati, gaskiyan sanin Allah, ala wajhi alladhi yaliqu, a fuskar da ya dace ya san Allah. Wa man dawama ala mi'ata min ya, duk wanda ya dage da karanta 100 ya alimul gaibi wa shahada, isru kullu faridati, a gurbin kullum farilla ka ce ya alimul gaibi wa shahada, iyana ya alimul gaibi wa shahada, in kai sallan farilla da za ka yi 100, sara sahibul kashaful imani, yanzu Allah zai ma kashafi al-imani na ban gaskiya. To kuma in wurin ne al'alimu, al'alimu 100 ake yi.
A gurbin sallan farilla. Idan ana kana so Allah ya ma kashafi, to sai ka hada da ya alimul gaibi wa shahada, to kuma sai Allah ya ma kashafi. Alqabiru, sai alqabiru kuma allazi yumsiku rizqa, sarkin da yake riƙe arziki an ibadihi ga bayinsa, biludufi da tausasawansa, wai ke matu da hikimansa. Fa huwa murayiku, mai kuntatawa alaman sha ga wanda ya so, ma sha irin yadda ya so, kaifa sha'a yaya ya so, wa mace sha a lokacin da ya so. Wa huwa allazi shine sarkin da ya qabilul arwah, yana damƙe rayuka, min al ashba'i da kamanni, ila al mamati zuwa ga mutuwa. Wa kasiyatu kebuwansa qabarul wato nuzi ne damƙar rayuka, wal arwahu da rayuka, wal ajsamu da jikunkuna. Hata hadda haƙon na gaskiya anna man katabahu, duk mutumin da ya rubuta yi 40 yawman rana 40, ala 40 luqmatan akan loma 40 min al-kubzi na gurasa, lam yahisu alamal ju'i, ba zai ji radadin yunwa ba. Idan kana so Allah ya raba ka da yunwa, to sai ka nemi loma 40 na gurasa. Loma 40 na gurasa, sai ka rubuta kowane loma ɗaya alƙabiru, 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 to sai ka ajiye gurasa. Kullun ka cinye ɗaya, kullun ka cinye ɗaya. In ka je kwana 40 nan gaba ba ruwanka da yunwa. In ka kana cin abinci sai dai dan marmari, amma yunwa bai sai ma tilas ko ya dame ka ba. Wannan shine maganin yunwa. Yawwa, to yanzu kaga mu kuma yanda zaka yi kenan, sai ka nemi gurasa. Gurasan yana samuwa kaman guda 40 aiko. To kowane gurasa ɗaya ba sai mu da yake dama ba sai abin nan ba, sai ka nemi gurasa ɗaya, kowane gurasa ɗaya ka rubuta alƙabiru, ka nemi gurasa 40 su bushe. Garin Allah waye ba karya ba, ka karya da gurasa ɗaya. Goma ka karya da gurasa ɗaya, ka je kwana 40, Allah ya da yunwa bai sai ya tasiri a jikinka ba. Wane yi? Allah ne zai danke yunwan, in zai tama ka sai Allah ya kama maka shi. Kun ji yanda ake yi. Wa man talahu alhum, duk mutumin da kuma ya riƙe alƙa ya karanta alƙabilu dubu bin ya ta habasa zalimi, da ya riƙe azzalimi aluf aw gairi koninsa, lam yaqdir alaihi fi tilka lailati, alzalimi ba shi da iko a wannan daren ya cuce ka, wala fi zalika al-yawma ko a wannan wuni, walau fa alama ko da duk abin da zai yi zai yi. In dai kana so Allah ya riƙe ma azzalimi, to alƙabilu za ka yi wurdin sa 1000 ka ƙyale shi, wa miyata minhu ko 100 lailatul juma'ati, a daren juma'a, to wadili qurbi yana bayuwa saboda soyayya. In kai alƙabilu 100 ranar juma'a, to za ka samu kusanci min Allah daga Allah. Wa man dawwama alaihi, da mutum zai dawwama da karanta alƙabilu, alƙabilu, alƙabilu nan ka yawaita yin sa. To ina gaya ma fa, in kana so ka gwada shi ga gurin gwaji an kawo. Law an ya bisa duyura fil jawi la fa'ala, in tsuntsu zai fice kace alƙabilu tuf, sai kaga ya tsaya guri ɗaya, ba zai iya gaba ba. Ko jirgin sama yana tafiya, in dai kai wurin alƙabilu da yawa, in ka toba wallahi zai tsaya. Ba zai iya gaba ba, sai dai kuma ka sake tobawa sai Allah ya sake shi. Duk abin da yake tafiya zaka tsaye da shi, alƙabiri ne. To malami yayi wuridin sa fa kamar miliyan 1. Wata ran a wani mota an walakanta ka, alaga ta malam kai ba za ka hau ba ni din, to alƙabiru tuf. Ai sai dai bakanike zai ya sunce ko? A to sai dai a yanka shi, a kai ma yanka mota ba zai tashi ba wallahi. Ya za ka dage kai wuridinsa, kai ga kai wuridinsa kamar miliyan 1 da alƙabilin ya ratsa ka. Daga tsuntsu za ka fara gwadawa, yana tafiya sararin samaniya, to ba inda ya tsaya nan gaba kuma komai Allah zai tsayar maka komai. To kaji alƙabilu kenan, fil jawi la fa'ala, a sararin saman ka tofa tsuntsu zai tsaya cak. Ran da kai wuridin ka kai wannan manzala gwada dai ka gani, kaga tsuntsu ya tsaya, wani jirgin sama yana tafiya ya tsaya, to ka ɓoye sirrinka. Sai mutane sun hana ka shiga mota ko wani abu ko jirgin ruwa. Shi jirgin ruwan ya fi komai sauƙi yayi, ka tsaye da mutum a ruwa ina zai je? Ai gwara ma saman ko a faɗo ko? To kaji wannan yadda ake alƙabiri kenan da shi. Albasidu, sai kuma albasidu allazi yafsidu rizqa, shine sarkin da yake shimfida arziki li ibadihi ga bayinsa, wa yuwasihu alim, yana yalwata musu bijudi da kyautansa, wa rahmati da tasa rahama. Wakila wani kaulin allazi yanshirul arwah, sarkin da yake daidaita rayuka nan ne ko? Yawwa, ai halahu a halin alhayatu rayuwa fil ajsadi a jikunkuna. Fa huwa ta'ala Allah jami'un baina ladai, ya tara tsakanin kyauta wal ma'u da hanawa, wal hayatu da rayuwa, wal mautu da mutuwa. Yadda ake wurin albasidihi kuma fi kulli shay'in a kowane abu, khususan a kebe arzuwa arziki ma fi isri Yawwa, ana karanta fi zikri isri salatu ruwa a gurbin sallan walaha, sai ka yi albasidu ashara, 100 ake, 10 ake yi. In ka yi sallan ka na walaha, sai ka yi albasidu, albasidu, albasidu 10. Kana lahu zalika. Wa man zakarahu rabi'an yadai, amma in za ka yi wurin albasidin, ka daga hannunka sama ila inanin sama, ka daga sama hannun naka haka. In kai wurin albasidu 10, suma masabihi ma waja, wato sai ka shafa fuskanka haka. To fata Allahu lahu babul gina, yanzu Allah zai buɗe ma kofan arziki. Eh, kana wani aiki an sauke ka, ko kuma kana neman wani aiki ka rasa, ko wannan ya ce zai ɗauke ka aiki, ko kuma kana zaune dai irin dai yadda zaka yi ga wani sana'a ne ka rasa abin da zaka yi. To in kai sallan wala haka yi albasidu 10 ka shafa, yanzu nan zaka ji an ce an neme ka wani aiki. Yanzu Allah zai buɗe ma hanya, zaka ji an ce wani ai kai aiki nema aiki kaza da za a yi za a baka. To idan mutum yana zaune ba shi da aikin yi, to bayan sallan walaha yake wurin albasidu 10, ya daga hannun ya shafa fuskarsa. To in Allah ya da yanzu Allah zai nema masa mafita. Arrabi'u, sai kuma arrafi'u allazi yarfa'u awliya'ahu, sarkin da yake ɗaukaka waliyansa, wa izuhum, yana buwaye da su, wa yarfa'u almu'minina, yana ɗaukaka mu'mini bi nasar da nasara, wa yarfa'u, Allah yana ɗaukaka man sha, wanda ya so, ila rutubati, zuwa ga daraja, fauqa rutubati, fiye da darajarsa. Yadda ake yi da hi kuma al'amnu min zulmati, ita arrabi ana yin ta ne, arrabi'u ana yin sa ne saboda wato barin yawa amincewa ga barin zalunci, wal mutar maridu, da masu tsauran kai. Ya qara'u lidhalika, dalilu wana karantawa 70 marratin, marra 70 ake yi. Wa man qala, duk mutumin da ya ce ya rabi'u miyata sau 100 wa arba'ina da 40 fi yawmil isnain, ranar litinin, aw fi lailatul juma'a, ko a daren juma'a, ba da magaribi, bayan magariba, aw ba da isha, ko a bayan isha, kana lahu haibatan. To in dai mutum yayi wannan, mutum zai zama mai kwarjini bainal kalaiki, tsakanin halittu. Wala ya kahu, yawa, wala ya kahu, ba zai ji tsoron komai ba, illa min Allah ta'ala, sai dai in abu zai zo masa daga Allah. Wa qira'atuhu akir layli miyata, in a ƙarshen dare ne zaka yi, can wajen 3 na dare, 100 ma an kai ya wadata. To gani watar fawul qadari, Allah zai daga darajanka. To yi alqabiru ana so a yi 100 da arrabiu 140 ake yin sa ranar litinin ko daren juma'a ana yin sa dan Allah ya ƙara mutum izza da buwaya, mutum ya samu kwarjini. Sai almu'izzu huwa almudi, ne mai bayarwa al'izzatu liman sha'a, ga wanda ya so, min ibadihi, daga bayinsa. Wakila wani kaulin huwa ja'il shay'in, shine sarki mai sanya wani abu kamilan a cike, marguban fiye, abun kwaɗayi daga cikinsa. Yadda ake wuri da almu'izzu, wato ana yin sa ne husulul itizazu, samun buwaya, wala haibatu da kwarji, fi qulubil khalqi, a zuciyan halitta. Faman qara'ahu, duk wanda ya karanci almu'izzu ba da salatul magharibi, bayan sallar magriba, lailatul isnin, a daren litinin, wa lailatul juma'a, ko a daren juma'a, 40 marratin, in dai kayi 40 ko a daren litinin ko a daren juma'a, in dai za ka yi almu'izzu 40, askana lahu fi qulubil qalbi, Allah zai jefa wa zuciyar mutane kwarjininka. Idan kana so ka zama mai kwarjini a zukatan mutane, ko kai ko a yi maka, ranar daren litinin ne ko daren juma'a za ka yi wurin almu'izzu 40, shikenan sai ka yi sadaka, ko ka yi sau ɗaya ko ka maimaita sau biyu ko sau uku. In dai ka yi almu'izzu 40 daren litinin ko daren juma'a, to Allah ya da Allah zai jefa kwarjininka a zuciyar mutane. Almuzillu kuma alƙahiru, mai rinjaye ne liman ya sha, ga wanda ya zo min kalgi daga halittansa, bi zilalihi lau, Allah ya kaskantar da wanda ya so, waja'alahu shay, ya sanya wani abu na kisa da gagge marubun abun kwadai. Yadda ake wuridi da al'amnu min zulmi, shi ma almuzillu ana yi ne amincewa ga barin zalunci. Wal ja'iri, da mutumin da yake ja'iri. Ya qara'u, ana karanta almuzillu 75 marratin, 75, summa yaɗu, bayan kayi 75 kuma sai kai wuridi fi sujudi, a sujudanka, fa innahu yatakallasu min hini, ataki Allah zai tsere da kai ga wannan azzalimin. Wa hadha huwa sawa'un azzalimu, azzalimi ne ko mai ma hasada, aw sabun ko zakuna ko wani wannan. Duk lokacin da kai na bulbulin ka kammala, to bayan kayi sujada, bayan kayi shikenan sai kai sujada, bayan kayi wuraren naka, wato a sujadanka sai ka roki Allah, sai ka sa goyinka ƙasa, almuzillu almuzillu sau 75, sai ka roƙi Allah buƙatanka, ka daga kai kai addu'a. To in Allah ya da duk wanda zai cuce ka, Allah zai shiga tsakaninku da shi. As-sami'u al-basir.
Sai wannan sunaye guda biyu, siffata ne, sifofi ne guda biyu, yanka shi bihi ma kullu shay'in, da su Allah yake yaye komai, in ki shafan yayewa tamman cikakke. Abin da ya zo a kamus, as-sami'u al-musmi'u wal basiru al-mubsiru. To yadda ake wuridi da as-sami'u ɗin nan, ijabatu du'a, ya amsa addu'a. Faman qara yawmal kamis, ranan alhamis, duk wanda ya karanci al-sami'u ba da salatu ruha, bayan sallan walaha, kamsa miya tamarratin 500, kana mujabu da'wati. To gaskiya wannan mutumin in yi addu'a Allah zai amsa. In kana so ka yi addu'a Allah ya amsa, ranan alhamis bayan kayan sallan walaha, to kai wurin as-sami'u kafa 500 ran alhamis, kuma abin da ya sawaka kai sadaka. To in dai kai addu'a Allah zai karɓa addu'anka. Wa man kasara minhu shek nan ne ko duk mutumin da ya yawaita yin sa haila yau shafa, Allah zai warkar da jinsa min saqal sam'i, daga nauyin ji. Wa kasiyatu albasiru, hi kun jinin as-sami'u sai albasiru wujudu tawbiqu, hi kuma albasiru ana yin sa ne dan samun muwafaqa. Faman qara'ahu qabla salatul juma'ati, in ka je masallacin juma'a kafin ka yi sallan juma'a sai ka karanci albasiru miyata marratin 100. To fata Allah basir, yanzu Allah zai ma budin basira. In kana so Allah ya baka basira kafin sallan juma'a, in ka je masallacin sai ka yi albasiru 100, wafaqahu, kuma Allah zai baka dace lisali da kauli, zaka dinga magana kyakkyawan da Allah yake so, wala amalu da aiki. Man talahu, duk wanda ya karanci albasiru miyata marratin 100 baina rakatai alfajr, tsakanin rakatan alfajr, wa sallatu subhi, da sallan asuba, yawmal juma'ati, yau ne yanzu sai sati mai zuwa za ku yi kuma wancan na juma'a daban, wannan kuma kana so daga yin alfajir kafin sallan asuba na ranar juma'a, to in dai kai albasiru 100, kasahu Allah ta'ala yanzu bil inayati, yanzu nan Allah zai keɓe ka da taimako. Wa man qasara minhu shafahu Allah basarahu, kuma duk wanda ya matsa da ya Allah zai warkar da ganinsa. Miro in kana gani garara garara, kana so idanunka ya zama garau, ka kalla garau, to in kai sallan alfajir kafin sallan asuba kai albasiru 100, in Allah ya da za ga idanka ya waye tarwai, duk garara garara Allah zai ɗauke maka shi. Bayansa kuma sai alhakim. Alhakim huwa allazi yafsilu, shine gwani sarkin da yake raba hukunci baina makalukati, tsakanin ababen halittarsa, bima ya shawo, da abin da ya so, wa yamliku ma biyadi, yana mallakan abin da yake hannunsa, a hadala hakamaini, ga ɗayan abun hukunci guda biyu. Wa zalika huwa allazi la murad li qara'ihi, ba wanda ya isa ya juyar da abin da Allah ya hukunta. Ai salima lahul hukum, shi ake mika hukunci. Warada ilaihi. Wa man qara'ahu, duk wanda ya karanci alhakim miyata marratin 100 fi jawhul layli, amma yi tsakiyar dare zaka tashi 12 dare ko ƙarfe 1 dare ka tashi kai alhakim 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 100 ala jam'i, kuma kayi wada haratin cikakke da alwala cikakke, hankalinka yana gurin Allah. To ja'ala Allahu lahu badinu, Allah zai sanya baɗaninka mahallul asrarul ilahiyya, zai zama shine gurin sanin sirrori na ubangiji. In dai tsakiyar dare kana alhakimu 100, to yanzu nan Allah zai kimsa ma wasu baiwa wanda ba kowa ne ya kamata ya san su ba. Al'adalu, sai kuma al'adalu. Shi ko al'adalu huwa allazi la tamilu bihi al-ahwa, shine sarkin da baya biye wa san zuciya. Fala yajuzu bi halata fil hukmi, cikin hukunci, wala yaf'alu, ba aikata, illa ma lahu fi'lu, wanda ya aikata, fa huwa bari'u min az-zulmi, kuɓuta ne gabarin zalunci, shine adalci fi akami a hukumce hukumcensa. Wa huwa munazzahun, Allah ya tsarkaka ana jauri gabarin zalunci, fi af'alihi, daga ayyukansa, yawa daga ayyukansa. Man qara'ahu, duk wanda ya karanta al'adalu, wa katabahu, ko wanda ya rubuta al'adalu ɗin nan, mutum ya sa aka rubuta shi, ala irina luqbata min al-khubz, ka nemi loma ahirin na gurasa, ka nemi gurasa ƙwaya 20, shine loma 20 din. Ka nemi gurasa 20 ka rubuta al'adalu, kowanne gurasa al'adalu ɗaya za ka rubuta. Lailatul juma'a, ta daren juma'a za ka rubuta. Wa kala zalika, kuma a daren juma'a za ka rubuta, a rana ɗaya duk za ka cinye su. To in ba za ka iya cin gurasa 20 ba, sai ka ciccire gurasa, sai ka ciccire, ka ciccire a jikin guntu guntu guntu, kowane ka rubuta al'adalu al'adalu 20 a daren juma'a, ran alhamis da dare wayewan juma'a. To in ka rubuta kuma a daren ka cinye su, to sakara Allahu lahu jamil qulub, Allah zai hore ma dukkanin zuciyar mutane. Saboda duk mutumin da ya zo ya ce yana so ya mallaki kowa, ko kuma kowa hankalinsa ya dawo kansa, to wannan za ka yi masa. Eh, daren juma'a za a rubuta a gurasa 20, Kuma a daren Juma'a a bayi gurasa 20 ɗin ya ci. To in Allah yadda sai kaji kowa yana son sa. Ina fata kan fahimta. Duk wanda ya zo irin ko zamanin nan wani ya ce yana neman ɗaukakan jama'a, ta dai ga yadda za a yi, an gaya muku shi. Eh, Allah zai hore ma zuciyar dukkanin bayi. Wa man dawamahu min alwulatul amri, idan ma sarakuna ne masu neman mulki da sauransu kai musu, in ta yara adaluhu, kuma shi wannan mutumin da ya ci din shi ma kuma Allah zai nufe shi da ya adalci. Wa kazalika, haka nan alamahu in kana alima, idan malami ne dan ilimi ya rubuta ya ci, to shi ma Allah zai bashi ilimi. Wa man da abihi ala mulki ja'ir, duk wani sarki azzalimi ya dame ku, azzalimin sarki ne ya damu mutane, to idan aka yi al'adalu al'adalin nan aka yi wuridinsa kafa 20 daren Juma'a, to in Allah ya dan ya damu mutane Allah zai sauke shi. Alladihu, sai kuma alladihu allazi, sarkin da yusilun na'am, sarkin da yake sadar da ni'imomi. Wakila wani kaulin huwa allazi ladafa, sarkin da yake tausasawa an yudirka ne da za a riska bil kaifiyati, da kaifiyarsa ba a iya riskan kaifiyarsa. Wakila wani kaulin alladihu ɗin nan al'alimu masani ne bi kafiyatul umuri, ga boyayyin al'amara yadda ake wuridi da shi da huwa alami ana ijiyar radadi da alladihu. Faman zakarahu adadahu, duk wanda ya wuridin adadin alladihu alwaqi alaihi huwa yashahidu halahu, sarki mai da halansa min kawba na tsoro aw mararin ko jinya, da fa Allahu anhu zalika, duk abin da kake tsoro jinya ko na ba Allah zai ije maka. Wa man zakarahu miyata marratin, duk mutumin da ya wuridin sa alladihu 100, in dai mutum yayi aw miyata wa salasina wa salasina, ko mutum yayi 133, amma sau da yawa wani yakan zo 129, wani yayin yakan zo 133. To in dai kai wuridin ba ya ladihu ba alladihu 133, to wasiyallahu alaihi, yanzu nan Allah zai yalwata maka maraka. In dai kana cikin kunci, in dai ka wuridin alladihu 133, to Allah zai nuna maka mafita. Wa kana madaluban bihi, duk abin da kake nema Allah zai baka. Wa man qara alladihu, duk wanda ya karanci alladihu bi tarifi da ma'arifa, inda ma'arifa ne miyata wa sittina, mutum ya karanci 160, wa qara maha, in kai alladihu 160 din sai ka gama da la tudriku labsaru wa huwa yudriku labsaru wa huwa ladihu kabir, sai ka gama da wannan kafa ɗaya ashara marratin 10. Shi alladihu 160, wannan ayar kuma la tudriku labsaru kafa 10. To idan mutum ya wannan likobin, in dai kana cikin tsoro, amina minhu, Allah zai baka amincewa. Wayin dalabatu rizqa, idan kuma arziki kake nema ba tsoro ne ya dame ka ba, idan kai ladihu din 160, to sai ka gama da Allahu ladihun bi ibadihi yarzuqu man yasha wa huwa al-qawiyyul aziz, to sai kai 10, yanzu nan Allah zai ma arziki. Wayin dalabal ilmu, idan kuma ilimi kake nema, to sai kai alladihu din 160. Idan kai 160 sai ka karanci ala ya alamu man kalak wa huwa ladihul kabir kafa 10, to yanzu Allah zai baka ilimi. Wayin dalaban shafa, idan jinya ne dame ka kake so Allah ya warkar da kai, qara ma'ahu, to sai ka karanci alladihu din 160 tare da shi kuma sai ka duba wani aya na waraka, Allah zai kalakani wa huwa yahdini, har zuwa ƙarshen ta, sai ka karanci kafa 10, to Allah ya da yanzu Allah zai baka lafiya. Wala na fi tilawati wujuhun, bayan wannan akwai fuskoki da yawa da ake karanta shi akaran la ta samu biha, ba kowa ne za a yi wa rangon illa mushafat, sai wanda ya ga abin a buɗe. Bi jumlatu huwa ismu, shi wannan ismi ne alladihu sariul ijaba, yanzu Allah zai amsa bukatarka. Lil farji, Allah ya ma yayewa, wa gairihi da waninsa. To sai alkabiru, alkabiru kuwa ay alalimu masani bima kana, da abin da ya kasance, wa ma yakunu, da abin da zai kasance. Ita kuma alkabiru yadda ake wuridi akanta, husulul akbar, in kana so labarai ya zake maka bi kulli shay, na kowane abu. Faman zakarahu sab'ata ayyamu, duk mutumin da yake wuridin alkabiru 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 ya je kwana 7, a tadu ruhaniyatu, to gaskiya rauhani zai zo maka bi kulli kabir, da duk wani labari yuridu huna wanda kake so ka sani, mina kabarar sanati, na labarin shekara, wa kabarar maluki, da labarin sarakuna. In dai mutum ya wuridin alkabiru sati guda, to in Allah ya da ruhani zai zo ma da labari na abin da za a yi a wannan shekara, ko kuma wani abu na ɓoye Allah zai turo ruhani zai sanar da kai. Wa kabarin maluki, ko sarki kaza za a cire ya ɗora wane, to duk yadda za a san wannan sai da alkabiru, aw gaibi, ko wani wanda baya nan, aw gaira zalika, ko wani wannan. Wa man kana fi yadi shakhs, duk mutumin da yana hannun wani mutum yuzi yana cutansa, fal yaqsir zikruhu, To in Allah ya yarda, idan ya yawaita wuridin alkabiru, fa innahu yasla halahu, to halinsa zai gyara. Wa man ma'ahu, shi ma wancan mutumin zai gyara halinsa. Wa man kasara min zikri, duk mutumin da ya yawaita wuridin alkabiru kasirun amana min su'il kalaiqi, Allah zai amintar da shi daga mummunan halaye na abin halitta. Wa min sharri nafsi, kuma Allah zai amintar da shi da sharrin kansa. Alhalimu, sarki alhalimu mai sanyin hali, huwa allazi yusami, shine mai rangwame, aljani, ga wanda ya masa ta'adi, waya mahalahu, zai masa kuma jinkiri, min istiqaqihil uqubati, ga wanda ya cancanci uquba, wal muwakazat, da wanda za a riƙe shi bi zambi, da zunubi. Fala yastafizuhu garabun, fushi baya dora Allah ya wani abu, wala ya hamiluhu gaizu, ko kuma bata rai baya dora shi ala istijalil uqubati, a ce yayi garajen uquba. To yadda ake wuridi da alhalimu, subutu rasiyatu, in kana kan shugabanci ka dan daɗe kana yi, to alhalimu za a dinga yi. Wujudin rahat, kuma ana samun sauƙi. Fa idza ita kaza ra'is, yayin da shugaba ya riƙe wuridin alhalimu, zakarahu, yana wuridinsa, zakaran kana, yana ambatansa, kana lahu zalika, mutum zai daɗe akan mulki. Wa man katabahu, duk mutumin da ya rubuta alhalimu din kafa ɗaya fi qirdasi, a holama, wa gasalahu, kuma ya wanke, bima'in, da ruwa, wa masabiya harbatu. Idan kana da wani abu da kake sana'ar hannu da shi, kana ja ko motanka ne, a ko mahin ɗinka ne, ko kekenka ne, kana ɗin neman abinci da abin dai abin sana'ar dai da kake yi, to kafa ɗaya za ka rubuta alhalimu sai a wanke wannan ruwan, kuma sai ka yayyafa wannan abin sana'ar naka. To in Allah ya yarda za ga abin yayi albarka, za a rafi albarkatu, abin zai zama yana da yawan albarka. Ko da jirgin ruwa ne ma, in dai ka rubuta alhalimu kafa ɗaya ka wanke a takarda ka yayyafa a jirgin ruwan, salima min algaraki, to in Allah ya yarda jirgin ruwan ba zai dulmiye ba. Kuma idan mota ne ma aka yayyafa, to in Allah ya yarda ba zai haɗari ba. Auda batan, ko dabba ne, idan aka rubuta alhalimu kafa ɗaya a takarda aka wanke a takardan, ba allo ba fa, a takarda za a rubuta a wanke, to in Allah ya da dabban nan ka yayyafa masa wannan alhalimu, to Allah ya da dabban zai amintu min kulli shay'in, daga kowane abu. Kazalika, haka nan, wa man katabahu, duk mutumin da ya rubuta alhalimu ala waraqati, a warqa na takarda, wa gasalaha, ya wanke ta, wa rasha zar'uhu, in akwai amfanin ka na gona wanda zaka je kai shuka, sai ka rubuta alhalimu a takarda kafa ɗaya, sai ka wanke irin da zaka je ka shuka ɗin ka yayyafa shi, bizalikal ma'u, da wannan ruwa, yaqi lahu min kulli afatin, to wannan amfanin naka duk masifa sai kaga Allah ya kare maka shi. Eh, ko da irin barkonan nan da kuke yi, ba kuna cewa mando ya dame ku ba, alhalimu za ku rubuta ku yayyafa irin, sannan ka je ka yafa irin ma ka gani, in Allah ya yarda duk wani abin nan din mutane ya lalace, kai naka babu. Kai kuma mai kankana, idan kana yin kankana, to alhalimu ne a irin naka yi za a rubuta ma kafa ɗaya, sai ka je a wanke maka shi, a yayyafa irin kankanan naka da yi, to in Allah ya da in ya fito ba za a ga wani aibu ba tare da shi. Haka nan ma kuma wanda zai waken suya ko wani abu dai ko tumatiri, to dai daga yau mun baku, ba sai kuna sayan maganin bature kuna wahala ba. Eh, kuɗin kuma ya huta. Alhalimu ne kafa ɗaya za ka rubuta a wanke a yayyafa wannan irin da yi, in Allah ya da irin masifa ba zai hau shi ba, cikin kudura da irada na Allah. Ina fata kowa ya fahimta. Al'azimu, sai kuma sunan Allah al'azimu, allazi la yahidu bi kuni, ba wanda ya zai kewaye da haƙiƙaninsa, basiratin wajen gani, wala ya tasawwaru aqal, hankali baya iya suranta Allah. Yana daga yadda ake wuridi da al'azimu kuma ya qarawar kai mina shaydan, duk mutumin da yake tsoron shaydan sai ya wuridi da al'azim. Aw sultani, ko sarki zai cuce ka, isna ayra marratin 12 ake yi, wayan husu ala nafsi, sai ka tofa kanka, fa innahu ya amuna, ka amintu. Idan kai haka al'azimu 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 12 to ka tofa ka shafa a jikinka, duk wanda zai cuce ka Allah ya da ba zai iya ba. Eh, duk.